الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya madaukakin sarki wanda da ikonsa da sarautarsa ya ba mu ikon zuwa wannan rana ta 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1440, wanda ya dace da ina jin ɗaya ne ga wata ko kuma 31 ga watan 5, shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Za mu kammala darasinmu da muka fara magana a kai, wato irin yanda aljani yake shiga jikin mace ko namiji da irin sifofi da alamomi ga wanda yake kamuwa da ciwon aljani. Ba don komai ba, saboda da yawa ana samun matsaloli, mutane ciwuka su dame su, su rasa me yake damun su, su ta kashe kuɗi suna zuwa wajen likitoci, alhali kuma ba ciwon likita ba ne. Daga cikin alamomi da malamai suka faɗa, wato wanda yake kamuwa ko yake da larurar aljani, ko mace ko namiji, wani lokacin idan mutum yana kwance a gida a ɗakinsa, zai rinka jin numfashi kamar ga wani a kwance a gefe da shi. Ki duba gefen ki dama da hagu, sai ki ga ba kowa, amma sai ki rinka jin motsi a ɗakin. Wani lokacin mutum zai rinka jin ana ƙwalla masa kira, ana kiransa, amma sai ya rasa waye yake kiransa. Wani lokacin mutum zai ji tsakar dare sai ya ji kamar ana hira ko ana gada ko kuma ana sukuwa, kamar dawaki suna sukuwa, ko ya rinka jin kukan doki ko kukan wani abu haka. Duka wannan alama ne na cewa akwai aljanu a kusa da shi ko kuma sun shafe shi. Mutum yakan kwanta bacci sai a ji yana ta tauna kamar yana cin cingam shi kaɗai, sai a ji kaf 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 yana ta tauna. To shi ma alamar akwai aljanu, shaidanu ne a tattare da shi. Yawan bacci, mutumin da za ga yana da yawan bacci ko kiga tana da yawan bacci, bini bini ta kwanta bacci, ana hira da ita, ana magana, sai kiga ta rikide da bacci. Hatta wasu yan ayyuka na yau da gobe da ya kamata a ce ta yi ko ya yi, ba za ta iya yi ba saboda wannan bacci ɗin. To kamar yadda na gaya muku, malamai na ruƙiya suna faɗa cewa shaidanu kuma aljanu sukan yi amfani da mace da wannan baccin, sai su zo suna yin lalata da ita, ta sani ko ba ta sani. Sannan daga cikin alamomi akwai wato mutum sai aga yana ƙin magana, adamu at-tahadduthi ma al-jinsil akhar, ƙin kula maza ko ƙin kula mata. Kaga mutum yayi shiru kamar an yi masa mutuwa. Me ya same ki? Ba abin da ya same ta, ba ta son yin magana. Idan namiji ne wanda ya kamu da wannan masifar, ya haɗu da wannan jinnul ashiq, to sai ku ga kwata-kwata baya son yin magana, musamman ma magana da ta shafi aure. Ya yi shekaru bai yi aure ba, amma da an zo ana masa magana aure sai ga ya tashi ya bar wurin. Ko kuma ta yi shekaru ba ta yi aure ba, da an zo ana mata magana sai ku ga ta tashi ta bar wurin. Za a iya faɗa ma da ita, za a iya wato ɓatawa da ita, saboda kawai an ce mata ta yi aure. To wannan shi ma alamu ne na cewa wannan mata ko wannan yarinyar fa tana fa da wannan larurar ta ciwon kamuwa da wannan aljanu. Sannan duk lokacin da mace ta kwanta Da daddare sai take yawan yin mafarkin ta yi aure, tana yawan yin mafarkin ta yi aure. Wani lokacin za ki ga matar aure ce, amma sai ki ga tana yawan mafarkin ta yi aure. Ko kuma shi ɗin namijin aure ne, sai rinka yawan mafarkin gashi nan an yi a sabon aure. To akwai aljani a tattare da shi, jinnul ashik ko ashika, wanda su ne suke kawo masa wannan hirar ko wannan labarin da wannan alamu na cewa wato ya yi aure. Musamman yarinya budurwa wanda bata yi aure ba, bini-bini sai kiga tana maganan ta yi auren, amma kuma bata yi auren ba. To wannan duniyar mafarki ce kawai, amma ba wai haka bane ba. Abu na gaba, akwai son kaɗaitaka. Duk matar da kuka ga ba ta son ta shiga cikin mutane, ko yarinyar da ba ta son shiga cikin mutane, sai dai ta je ta zauna ita kaɗai, tana son al'uzlatu wal intiwa wal bu'du anin nas, ta nisanci mutane, ko kuma shi ma duk inda ake baya so ya zauna da cikin mutane. To wannan alama cewa akwai ciwon aljani, akwai iska a tattare da shi. Kuma ko da ku ana ganin a ida lafiyarsa ƙalau. Sannan akwai son zama a banɗaki. Duk lokacin da aka ga mutum in ya shiga banɗaki sai ya daɗe a ciki, baya so ya fito. To shi ma alamar yana da aljanu a tattare da shi. Keɓanta a banɗaki, ko namiji ko mace. Kwanan nan wata uwa take gaya mun yarinyarta, yarinya ce budurwa, amma wallahi in ta shiga banɗaki sai ta yi awa 3, awa 3, sai ta yi awa 3 a banɗaki. Me kike yi? Allahu alamu. Tana son banɗaki. So wannan alama ne na cewa ai maza maza a neman mata magani, akwai iskoki, akwai shaidanu a tattare da ita. Waɗannan kaɗan ne daga cikin wato alamomin da ake iya gane akwai aljani a jikin mutum. Wani lokacin aljani yakan iya bayyana da sifa irin ta mutane. Wannan kuma wani abu ne wanda ya tabbata yana faruwa, ana iya ganin aljani ya bayyana a sifar mutane. Qur'ani ma ya faɗa, ya ce wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi, a cikin suratul Anfal. Abdullahi dan Abbas ya ce ja'a Iblis yawma Badrin fi jundin min ash-shayatin. Iblis shaydan a ranar yakin Badar ya zo a cikin runduna na shaidanu, ma'ahu rayatuhu. Shaidan fa ya zo a cikin runduna sojoji shaidanu, yana rike da tuta, a kamar wani sahabi da ake ce da shi Suraka ibn Malik. Faƙala ash-shaytanu lil mushrikina, shaidan, afwan, a hoton a kamar wani mutum da ake ce da shi Suraka ibn Malik, sai shaidan yake cewa la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Yaje wajen mushrikai, wajen kafirai, yace to fa yau ba wanda zai rinjaye a kanku, ba wani mutumin da zai rinjaye a kanku, babu shi, kuma ni dinnan mai taimakon ku ne. Amma da ya ga Jibrilu ya taho, ya ga mala'iku, ai sai ruga da gudu shi shedan din. Sai ya ce inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Kai, ni fa ina ganin abin da ba ku gani, kuma ni ina jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. So wannan yana iya yiwuwa, za a iya shedan yakan iya bayyana a sifar mutum aljani, sai ki ga mace take ta rikide, tana sambatu, tana surutai, tana faɗin wasu maganganu wanda kamar ba ita bane, wani abu na rashin hankali, wani abu na wani wauta, ko kuma ta rinka wani yare. Abun mamaki fa, ba ta iya turanci ba, amma sai ta ji tana ta kora turanci. Abun mamaki, ba ta iya ainihin yarbanci ba, sai a ji bafulatana tana ta yarbanci. Ashe aljanin da yake jikinta ba yarabe ne kenan. So duka wannan iyayena mata ya kamata ku gane. Na yi muku bayani jiya, aljinnul ashiq, aljani ashiq, ku riƙe sunansa, yana daga cikin aljanin da ya fi kowane haɗari ya shiga jikin mutum.
Mafi haɗarin aljani da zai shiga jikin mutum, kuma yana da wahalan sha'ani fitarsa sai dai in Allah ya so, saboda ya tamassaku bil badani tamassukan ajiban, yana kama jikin ɗan adam wato kamawa mai ban mamaki ƙwarai da gaske. Kuma galiban jinni ashiki baya fita daga jikin mutum sai an yi masa karatu an ƙone shi, don ayoyin ƙur'ani da ake karantawa aljanu yana ƙona su ai. Baya iya fita sai dai bil ihraq ko kuma da ƙarfi. A tsakar gida babu ɗan kwali, kamar yadda namiji yake kallon mace yayi sha'awa, to haka shi ma aljani yakan ganke sha'awa. Da waɗanda suke zama daga su sai ɗan fanti, ko kuma masu zama a gida daga su sai zani iya ƙirji. Kina mace kina zama iya ƙirji, ko yarinya budurwa tana zama iya ƙirji da zani a gida, wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Kuma na gaya muku a rinka ambaton Allah in za a sa kaya, in za a cire kaya. Ya zo a cikin hadisi satru ma baina a'yunil jinni wa auratil bani adama, abinda yake sutura yake shiga tsakanin aljanu da kuma al'aurar bani adam shine idan mutum zai cire kayansa ya ce bismillahi alladhi la ilaha illa huwa. Kana faɗa aljani zai kauce. In ji ka ce bismillah to bai zai ganka ba, ballanta ma shiga jikinka. Amma wanda yake cire riga bai ambaci Allah ba, kamar yadda mutum yake cin abinci bai ambaci Allah ba, to suna ci ne tare da shedan. Wannan alƙawari ne, duk wanda ya zo cin abinci bai yi bismillah ba, to da shedan yake cin abinci. Abincin bai zai yi albarka ba, sannan kuma zai iya gamuwa da cututtuka ma a ciki, saboda shedan ɗin yakan iya zuwa ya sa maka cuta a ciki. Ya kamata iyaye su ainihin wato kiyaye. Nau'i nau'i na aljanun suna da yawa. Yanzu wannan iya bayanin aljinnul ashik kenan. Akwai aljinnul ghawwas, wani aljani ne aljinnul ghawwas. Shi kuma wannan aljanin wato yakan shiga jikin mutum shi ma ya zauna daram daƙam. Malamai sun ce da yawa daga cikin irin wannan aljinnul ghawwas nau'i ne na aljanu kuma musulmi. Su ne irin aljanun da Allah ya hore wa Annabi Suleiman ɗan Dawuda. Wa shayatin kulla a menene Allah yake cewa? Allah da ya ambaci irin wannan aljan ɗin a cikin Alƙur'ani, Ghawwas, da yake magana akan kissar Suleiman. Da yawa cikin su cikin musulmi ne. Shi aljani ne wanda yake yana da mugunta ƙwarai da gaske a wasu lokuta. Aljani ne wanda ya fi zama a ruwa, kamar a koguna ko kuma wani kududdufi haka ko wani tafki, duk wani ruwa dai haka. To suna zama, aljinnal gawa suna zama a wannan. Su ne suke maƙotakan kogi, gidajensu a wajen koguna suke yin su, aljinnul gawas. Akwai dalilai da yake sa yake shiga jikin mutum. Na farko, wanda yake da kamar yara, yana shiga jikin yara ƙwarai da gaske. Yaro da ake barinsa bayi da riga, yana zuwa bakin ruwa bayi da riga, aljinnul gawas yana shiga jikinsa. Ko kuma a shiga ruwa ana yin wanka, ko kogi, ko wanka a kwari. Irin yara masu zuwa suna wanka a kwari, ko manya mutum ya je ya kwaɓe zigidir saboda yana gadaran a kwari ne ya je yana wanka. To wannan aljani aljinnul ghawwas yana iya shiga jikinsa, don suna nan da yawa a kwari, suna nan da yawa a koguna. Sannan lokacin da mutum yake cikin banɗaki yake ƙara, yake ɗaga sauti, ko yake magana, ko yake surutu, yake hayaniya, to shi ma wannan aljinnul ghawwas yana iya shiga jikinsa. An ce ko yaro ne ko wanka ake masa yana yin ƙara da yawa a banɗaki, ihun yaro ƙara da yawa ana masa wanka, musamman a lokacin da yake banɗaki, to aljani yana iya shiga jikinsa. Ɗabi'a da mutane suke yi, wani ya hau gadon bayan wani a ruwa, ana wasa ana swimming, sai irin wani ya hau gadon bayan wani, ko wani ya je ya rungumi wani, to shi ma ta nan aljanin shi ma sai ya zo ya rungumi wannan ɗin, sai ya hau jikinsa, sai ya kama shi.
Tsunduma cikin ruwa ba tare da riga da wando ba. Yanzu ana zuwa kamar kogi ko a je gidan shaƙatawa, gidan jin daɗi, kurin sai mutum, wato inda yake ana amfani da ruwa irin swimming pools ɗin nan, ko a hotels ko wani abu, mutum tsundum ya je ya faɗa cikin ruwa babu sutura a jikinsa. To wannan shi ma sababi ne. Alamar aljanin ya kama mutum, za ga yana son yin wanka. Saboda na gaya muku aljanu ne suke da alaƙa da ruwa. Duk wanda aka ga yana son yin wanka da ya wuce ka'ida, bini bini ya watsa ruwa, bini bini ya watsa ruwa, to kar ku ɗauka tsaban tsafta ne, ba mamaki yana da tasirin wannan shaidanin a tattare da shi. Kuma abin mamaki, ko da lokacin sanyi ne, lokacin tsananin sanyi, sai ga mutum yana ta shiga ban ɗaki yana yin wanka, sai ya bar aikinsa da yake yi na larura, ko ta bar aikinta da take na larura, sai ta je tana yin wanka fi ayyamil bard alqaris. Ko mutum ya rinka watsa wa kansa ruwa, ko ka ga mace tana watsa wa hijabinta ruwa. Kullum dai mutum yana son ruwa, ruwa, ruwa da sauransu, da kuma sha'awar zuwa aje kwari ko kogi aje a yi wanka ko swimming pool. Ko mutum ya rinka so yana zama a bakin titi, duk wani alamun yana da wannan aljanna ne. Kawai shi dai je ya zauna a titi shi shi kadai, to ba mamaki wannan aljanin ya rungume shi. To shi ma dai ana karanta waɗannan surori da na gaya muku, sannan da addu'o'in nan da na gaya muku. Akwai aljinnu tayyar, shi kuma na aljanin shi sunansa aljinnu tayyar. Ya tabbata cewa kamar da Imamu Suyuti yake faɗa, akwai aljanu ne. An tambayi Imamu Dahak, shin wai akwai aljanu masu tashi sama? Ya ce ƙwarai kuwa, lalle aljanu suna da fuka-fukai, ya tsiruna ila sama'i, suna yin tashi, suna tashi su sama, yanda kaga tsuntsu zai tashi ya luluka, aljani sai ya luluka ya tafi wajen hadirin can. Allah ya ba su wannan damar. Wannan haka aka ruwaito shi wato a hadisi. Imam Bukhari da Muslim sun fidda hadisi na Aisha take tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce bokaye suna zuwa su ba wa mutane labari, idan sun faɗa kuma sai a samu maganar gaskiya ne wani lokacin. Manzo Allah ya ce eh haka ne, tilka kalimatul haqqi yahfazuha aljin. Wannan kalma ce ta gaskiya da aljani yake iya haddace ta. Idan sun tashi sun yi sama, sun jiyo labarin a wajen mala'iku, mala'iku suna hira suna zance, sun ce ai Allah ya ce ai kaza ai kaza, sai aljani ya riƙe wannan sai ya zo yana faɗa, ya ce to wannan shine. Shi yasa Allah ya faɗa wata aya, la yasma'una ila al-mala'il a'la wa yuqzafuna min kulli janibin duhura wa lahum adhabun wasib. Aljani yana tashi sama kamar yadda na yi bayani, kuma ya zo a cikin aya Allah ce inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa hibzan min kulli shaytanin maridin. Mun yi wa sama kwalliya da taurari, sama an mata kwalliya da taurari. Daga cikin aikin taurarin nan suna kiyaye saman daga dukkan wani shaidan maridi mai taurin kai. To Iblis shi ma marid ne, mai taurin kai ne. Kenan ashe suna iya tashi sama su je wato su yi ƙoƙari su hau sama. To shi yasa Allah ya yi waɗannan taurari don su ba da kariya, su yi al'ado wa sama kuma su ba ta kariya. Shi kuma aljinnu tayyar, malamai suka ce galiban bai fiye zama wato baya zama diman da'iman a jikin mutum, saboda shi tashi sama yake, lokaci lokaci yake zuwa jikin mutum. Idan ya zo ne sai ki ga mutum ya kama abin da yake na alamar rashin hankali, kuma yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. In ya shiga jikin mutum yana da ƙwari ƙwarai da gaske. Yana fita a jikin mutum sai ga ya dawo hayyacinsa, ya dawo cikin lafiya. Kuma yanzu kuma da ya shiga jikin mutum sai ya canja, a ga kamar ba shi ba. To waɗannan wasu alamu ne kaɗan su ma da malamai suke ta bayani a kansu. Akwai aljanin da ake ce da shi khadimul hammam. Shi aljani ne, shi kuma gaba ɗaya Kawai shi a banɗaki yake. Shi yasa na yi muku bayani cewa ana ganin cewa ci gaba ne an gina gida mai tsada, an yi banɗakuna a cikin ɗaki, self contained. To ya tabbata cewa duk inda gurin ƙazanta ana fitsari, in ana fitsari ana bayan gida, alkawari ne akwai aljanu a wurin. Kuma galiban ƙazaman aljanu, mugayen aljanu, su ne suke zama a wurin da ake bayan gida. Shi yasa Annabi ya karantar da mu duk lokacin da za mu shiga banɗaki to mu rinka ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai khadimul hammam, masharrancin aljani ne shi ma mai zama a banɗaki, shi kuma zama yake yi. Duk lokacin da mutum ya shigo banɗaki bai ambaci Allah ba, kana kwaɓe al'aurarka a gabansa yake, yana kallo yana dariya. Aljani yakan iya zuwa ya taɓa maka al'aurarka ma, ya maka wasa ma da al'aurarka, saboda baka ambaci Allah ba lokacin da ka cire suturarka. Amma in mutum ya yi addu'a nan zai shiga banɗaki, ya cire kayansa zai wanka, to dole aljanin kaucewa yake yi, ba zai iya kallon tsiraicin shi ba. Ku sani ba daɗi ko da aljani ne a ce yana ganin tsiraicinka. Allahumma, Annabi ya karantar da mu mu yi addu'ar bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Aljanu maza da aljanu mata. Haka kuma idan mutum ya gama tsuguno ya fito, ana so yayi gufranaka ko yayi alhamdulillahi alladhi afani ko alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Alhammam huwa baitu shaitan, haka suke ce, ban daki wurin shaidanu ne, ku sani, wa maskanuhu, wurin zama ne na shaidanu. Shi yasa ake so kullum zaka shiga ban daki ka shiga da kabar hagu, tunda akwai shaidanu a ciki. Sannan an so, shi yasa aka kafa doka kada a yi magana a banɗaki in dai ba larura ba, kada mutum ya ɗaga sauti yana magana a cikin banɗaki. Kamar wataƙila wani abu zai faru ko ana neman ka ana magana, za ka yi cewa ga kanan da sauransu, ko kuma yaro ya shiga wani yanayi yana neman taimako. Sannan an hana hatta yin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da waɗanda suke shiga banɗaki suna kunna kiɗa. Mutum ya sa wayarsa a banɗaki yana tsuguno yana kunna kiɗa, wallahi wannan dalili ne na gayyato shaidanu su samu nasarar shiga jikinka. Kuma an ce ma aslan ba a son yawan buɗe al'aura in ba da buƙata ba. Kada mutum ɗan adam ya zama mai yawan buɗe al'aurarsa ko a banɗaki ko wajen banɗaki. Shi yasa shari'a ta ce ko tsuguno mutum zai a fili haka, to kada yana tsaye, kamar irin masu tsuguno masu yin bayan gida ko fitsari ko tsuguno a karmakumullah. Kaga mutum namiji wanda bai da tsari yana tsaye zai cire wandonsa, daga tsaye zai kwabe wandon sai ya tsuguna, wanda yake nesa yana ganin al'aurarsa. Wannan haram, ba daidai ba ne. Hatta tsuguno an koya mana ya ake yin tsuguno. Mutum in zai tsuguna a fili wuri, to zai tsuguna ne sai ya tsugunan haka, kafin ya ƙarasa tsuguna sai ya cire wandon nasa, ta yadda wanda yake hango shi ba zai ga al'aurarsa ba. To ballantana mace kan dama me ya kai ta na wajen ta je ta yi tsuguno a waje a fili ana kallo, sai ka ce kafira. So duka wannan zai taimaka. ‘Ya'yanku da kuke bari tsirara, ‘ya'ya a bar yaro zikitir yana ta rarrafe ba riga ba wando. ‘Ya'yanku mata, kaga yarinya ya mace an batta tsirara tana ta mirgine-mirgine, tana rigingine, tana buɗe ƙafafunta, tsiraicin yarinya yana bayyana. Wannan ƙazanta ne, wannan rashin kyautawa ne, kuma kun buɗe musu hanyar da shaidanu za su iya ratsawa su shiga jikinsu. Yana da kyau 'yan uwa, wato ainihin wato ku yi ƙoƙari ku gane. Daga cikin alamar mutum yana da wannan shaidanin a tattare da shi, za ku ga yana son shiga banɗaki kamar yadda na yi magana, da kuma zama a cikin banɗakin. Wannan yana daga cikin alamun ya kamu da wannan aljani kenan, khadimul hammam. Akwai wanda har bacci fa suke yi fa, bacci. Akwai wanda bacci suke yi, bacci a banɗaki mutum ya bacci. A saurara da Allah, a saurara kai, ku zauna kai, ku zauna, kowa ya zauna. An situ. Mutum ya shiga banɗaki yana bacci, wane wane kwan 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 kwan, wallahi sai a tona, sai a samu gyangyaɗi ya kama shi. So wannan duk yana cikin alamar kamuwa da irin wannan aljanna. Da shiga banɗaki cikin duhu, Ana so in dai mutum zai shiga banɗaki to ya nemi toci ya haska, ya daina shiga cikin duhu ko yaya ne ne a haska wani abu. Saboda na gaya muku gidansu ne, in ka shiga gidan mutum baka yi da gaske ba sai ka je ka tattaka shi. Daga cikin alamar wannan aljani yana tare da mutum shine baya son ya ji Ƙur'ani gaba ɗaya. Da an kunna Ƙur'ani sai ga hankalinta ya tashi ko hankalin shi ya tashi, da kuma jin raɗaɗi a gangan jiki, musamman gadon baya, kullum ciwon baya. To wannan duk alama ne na ainihin wato kamuwa da wannan shaiɗanin. Akwai yanda ake magance shi ma, karanta ayoyi na ruƙiyya da shafa waɗannan mayuka da addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a karanta. Akwai jinnul maqabir, aljanun da su kuma kawai a makabarta suke, kamar yadda na muku bayani, yana daga cikin aljanu da ake da su aljanun makabartu. Akwai amirul baiti, wanda shi kuma kullun kawai a gida yake, aljani ne ɗan zaman gida. Kamar ya ɗan zaman gida, shi a gidan mutane yake, ya ci abinci tare da su, ya sha abin da mutane suke sha a gida, ya kwanta a inda mutane suke kwanciya, ku yi ta kwana da aljanu ba ku sani ba. Amirul baiti kenan. To shi kuma maganinsa shine yawan yin addu'a a gida, yawan kunna Qur'ani a gida, yawan yin addu'a in za a kwanta, yawan yin addu'a idan za a tashi, dan a kuɓuta daga sharrin ba ni sunan shi irin wannan aljani. Shi kuma an ce dalilin da yasa yake zama a jikin mutum shine rashin ambaton Allah, rashin zikiri. Sannan kuma mace ta rinka zama cikin tsiraici biduni zikirillah. Gidanta ne na aure amma tana yawan zama tsiraici. Sannan kuma aikata alfasha da kaba'iran zunubai da yawan kuka da baƙin ciki. Mutum yana kamuwa da aljani in yana da yawan zubar da hawaye haka kurin, da yawan zama cikin damuwa, wacce duk ya zamanto rayuwarta tana cikin damuwa, to urda ne aljani ya shiga jikinta ya je ya zauna. Shi yasa ba a so ka rinka zama cikin damuwa, kar ka je ka jawo kanka musibar da za ka sha wahala ƙwarai da gaske. So waɗannan su ne misalai kaɗan da nake so na gaya mana, ya ku iyayena mata, waɗanda muna fama da matsalolin na aljanu da yawa da yawa. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa shine abin da malamai suka yi na bayani akan abin da ya shafi sihiri. Akwai aljanun da ake haɗa mutum da shi wato ta hanyar wato sihiri. To kuma babban abin da yake magance tsafi kenan shine na farko a karanta yaya ake warware sihirin, yaya ake magance shi. Idan an karanta ko ba a karanta ba, aka je wajen malamai suka yi bayani, to wannan zai taimaki mutum ya samu waraka. Da yawan muna rayuwa a cikin sihirin nan, an mana tsafi, wallahi ba mu sani ba. Akwai tsafin da za a yi maka shi kadai, a sa maka ciwo kai ta fama da shi. Akwai wanda kuma za a jona maka da aljani ma kai ta fama. Qur'ani shine babban magani na sihiri. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. الشفاء هنا الشفاء المعنوي، شفاء من الشك، شفاء من الشرك، شفاء من الفسق والفجور. Akwai kuma ashifa'ul hissi ma'an, waraka na gangan jiki, da warakar shirka, waraka daga shirka, waraka daga shakka, waraka daga fasikanci, waraka daga fajirci. Duka Qur'ani yana magancewa. Kenan yawan karatun Qur'ani, Allah zai kuɓutar da mutum albarkacin Qur'anin da yake yawan karantawa yana tilawarsa. Allah zai ba shi kariya da ba zai yi sha'awar fasikanci ba, ba zai yi sha'awar ya saba wa Allah ba. Albarkacin Qur'anin, sai Qur'ani ya bashi wani kariya na musamman. Allah ka samu samu kariya da Qur'ani da kuma samun lafiya. Kana karanta ayoyin nan na samun lafiya, Allah yana daɗa tsare maka lafiyar gangan jikinka. Ya tabbata kamar yadda ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi ya tarar da wata mata ana mata magani. Sai annabi ya ce ba ta da lafiya ne matan. Sai ce alijiha bi kitabillah. Hadisin Ibn Hibban. Ya ce ai da an mata magani da Alƙur'ani.
Wannan dalili ne na ruƙiya kenan. Idan mutum yana fama da ciwo, bai da lafiya, to za a iya yi masa ruƙiya, a yi masa magani da Ƙur'ani. Dan Annabi ya tarar da ana yi wa wata magani, ya ce alijiha, ya gaya mai mata maganin, ya ce ki mata magani da littafin Allah. Shine a karanta mata Alƙur'ani, ana karanta shi a yi addu'a, ana karanta Ƙur'ani a cikin ruwa. Kenan wannan ya bayyana mana annal Qur'an kullahu shifa, Alƙur'ani gaba ɗayansa magani ne. Kuma yau da gobe ta tabbatar da haka. Alƙur'ani yana maganin sihiri, Alƙur'ani yana maganin shafan aljani. Wanda duk yake da sihiri ko yake da shafan aljani, ba sai malami ya ma bayani ba, kawai rungumi Ƙur'ani kai ta karantawa kana addu'a, insha Allah Allah zai maka maganin wannan, kamar yadda Ƙur'ani yake maganin hassada. Dukkan al'amradul uduwiyya Alƙur'ani yana maganin su. So wannan yana nuna mana ashe mai ciwon aljan wato yana da kyau ya ƙulla alaƙa da Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi magana dangane da ruƙiya, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Muslim. Wasu mutane suka ce, ya Rasulullah, inna kunna narqi fil jahiliya, tun a lokacin jahiliya muna yin magani, muna ruƙiya. Sai Annabi ya ce, aridu alayya ruqakum, ku bujiro mun da maganin naku, ruƙiyar da kuke yi. Yace ma la basa bir ruqiyya ma lam takun shirkan. Yin ruqiya, yin magani shine ruqiya, babu laifi a iya yi in dai babu shirka a ciki. Kenan daga nan ya kamata mu gane ashe ya halatta a yi ruqiya da Alqur'ani, a yi ruqiya da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal adiyatil ma'thura, da kuma addu'o'i da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai hatta magani irin na gargajiya ɗin nan duk ya halatta a wannan hadisin da Annabi yake cewa la ba'sa bir ruqiyya ma lam takun shirkan, ba laifi ayi magani in dai ba shirka a ciki. Itatuwa ne, wani abu ne na tajriba, bincike ya nuna yana yin amfani, ba laifi a iya yi in dai babu shirka a ciki. To wannan shine kuma dalilin yin shaye-shayen magunguna na gargajiya, wanda a musulunci babu dalilin da ya haramta a yi amfani da su. A'a sabara ne, a'a zogale ne, a'a itacen ɗorawa ne, a'a lemon tsami ne, a'a wane ne. Waɗannan abubuwan da ake amfani da su, wani sassaƙe ne, in dai an yi akan bincike, to wannan babu laifi. Daga cikin sihirran da suke damun mu, sihiri da yake damun mu a yau a wannan zamani, musamman tsakanin wato iyaye mata, akwai sihirin da ake ce da shi sihiru tafriq. Wato sihiri ne da ake yi ana raba tsakanin mace da mijinta, ko a raba tsakanin masoyi da masoyinsa, ko tsakanin uba da ya ko da ɗa, ko tsakanin amini da amininsa. Kawai in an ga kuna da haɗin kai, sai a je a ƙulla muku wannan sharri na tsafi na sihiri don a raba tsakaninku. Kina zaman lafiya da mai gidanki, wallahi tallahi sai dai ki ga yana ta faɗa da ki. Wata mata ta ce, ni kan na kasa gane kan mutumin nan, wallahi ni ba wani abu nake masa ba, amma yanzu ya tsane ni. Duk abin da na yi, zagi, cin mutunci, ɓatanci. Da yakan zo ya zauna mai ta hira da shi, mu faɗi matsalolinmu na gida, amma yanzu minti ɗaya baya zama da ni, ba ma zama inuwa ɗaya da shi. Yana kawo masa abinci zai ce to je ki, je ki, je ki, sai na neme ki. Bai da lokacinta. An je an tafka musu sihiri. Allah ya yi bayani daman, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Yace fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Suna koyon sihiri da za su rinka raba tsakanin miji da mata. Ya ke baiwar Allah matar aure, ki sani cewa maƙiyi fa zai iya raba ki da mijinki. Ki sani cewa maƙiya, kishiya mai ƙinki da bata son ki, za ta bi duk hanyar da za ta bi ta raba ki da mai gidanki, ko da ku bai da kokobo. Dan aikin matsafa ne, suna raba tsakanin mutum da matarsa. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Manzo Allah yake cewa Iblis yana kafa gadansa na mulki akan ruwa, Sai ya tura rundunarsa. Inna iblisa yada'u arshahu alal ma'i thumma yab'asu sarayahu. Ya kafa ainihin wato gudan mulkinsa akan ruwa, ya tura rundunarsa. Wanda ya fi kowa ƙarancin matsayi shine mai kaza, wanda ya fi kowa mafi girman matsayi shine wanda ya fi kowa fitina. Wannan zai zo ya ce to na yi kaza, na yi kaza, sai shaidan ya ce ba kai komai ba, na je na sa an yi yaƙi, na je na sa an yi fada, na je na sa an yi kaza, na sa an yi sata. Shaidan ya ce je kada Allah, ba kai aikin komai ba. Sai wani ya zo ya ce ni ma na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ban baro gidansa ba sai da na sa ya rabu da matarsa. Sai shaidan ya ce matso matso matso, kai ne babba, yau kai ka cinye. Babban almajirin shaidan a rana wanda zai aikin da aka fi so shine wanda ya je shaidanin da ya je ya kulla sharri aka kashe aure. Sai ya ce na'am anta, kai ne. Subhanallah. Fayaltazimuhu, sai ya lazimce shi. Menene sihiru tafriq? Wani sihiri ne da ake yi don a raba tsakanin ma'aurata guda biyu, ko kuma a ƙulla gaba tsakanin masoya da ƙiyayya tsakanin abokanai ko wanda suke tarayya. Kaga uwa ɗaya uba ɗaya, amma wallahi ba sa zama inuwa ɗaya. An yi musu sihiri, an musu sihirin tafriq. Amini da amini ne fa, ana zaman zama, amma daga baya yanzu sun zo ba sa ga maciji. Ana raba nau'in nau'in sihiri na atafrik zuwa kashi kamar haka. Ko dai a raba mutum tsakaninsa da uwarsa, wallahi har mahaifiyarki za a iya raba ki da ita ta hanyar tsafi. Ko a tafriqu bayna rajuli wa abi, a raba mutum da shi da ubansa, tsakaninsa da ubansa. Ko a raba mutum tsakaninsa da ɗan uwansa, ƙaninka, yayanka, uwa ɗaya uba ɗaya, sai a je a ƙulla sharri a raba ka da shi, ku ta faɗa. Ko a raba mutum tsakaninsa da abokinsa, ko a raba mutum tsakaninsa da abokin kasuwancinsa, ko a raba mutum tsakaninsa da matarsa. Wannan raba mutum tsakani da mata shine akhtaruha, shine fi kowanne haɗari, wanda kuma shine aktsaruha intisharan, yafi kowanne yaɗuwa. Yau mata suna cikin haɗari, mace tana zaman zamanta sai ga an raba ta da mijinta. Ko kwanan nan wata mace ta zo na ce malam a taimaka min da addu'a, ina zaune da mai gidana haka kawai ya sake ni, an raba ni da shi. Ya ce min na yi haƙuri, zaman mu ya ƙare. Me na maka? Ba abin da na masa, ba hawa ba sauka. Abin mamaki, uwar miji sai ta kashe aure. Uwar miji za ta iya zuwa ta bi gidan boka ta nemo maganin da za ta kashe auren ɗanta da matar ɗanta, saboda ba ta shiri da matar. Baƙin ciki ta ga ɗanta, tana baƙin cikin ta ga ɗanta yana zaman lafiya da matarsa. Yau iyaye mata tsofaffi, Allah ya sauwaƙe, sun zama kishiyoyin matan 'ya'yansu. Kiga tsohuwa tsofai tsofai tana kishi da matar ɗanta, tana faɗa da matar ɗanta, mai kwanta jawo ta jiki ta taimaka mata. To Allah ya sauwaƙe. Ko kuma uba, wanda ba a fiye samu galiban uba yana shiga harkar auratayya na 'ya'yansa ba, amma wallahi wani uban za ku gan shi abun mamaki, za ku gan shi yana shiga cikin hidindimun 'ya'yansa. Zai yi sababi ma ya kori matar ɗansa, ya ce in baka sake ta ba, ba ni ba kai. Mutum ya zo yana kuka ya ce yana son matarsa, amma babansa ya ce sai ya rabu da matarsa. Allah ya sauke. Alamun da ake gane sirru tafriq shine yanzu yanzu kuna zaman mutunci mutum kawai sai ga ya canja maka. Ta wani alama ce, kamar yanzu mata da miji. Yawan samun saɓani in an yi sihirin lokacin farkon fara sihirin, to za ga kina yawan samun saɓani da mai gidanki. Bini bini an yi faɗa, bini bini an saɓa. To gaskiya wannan alamu yana nuna cewa nan gaba za ku iya rabuwa fa. Abu na uku, ba a karɓan uzuri sam. Da ya miki laifi ba ke yadda yana da uzuri ba, kai ma da ta maka laifi ba ka yadda tana da uzuri ba. Ƙarya kike yi mara mutunci kawai. Ai daman na ga kina mun kaza. Ita ma ta ji haushinsa, shi ma ya ji haushinta.
'Yan ƙananan abubuwan da ba su kai sun kawo ba, sai a rinka girmama su, a rinka saɓani a kansu. Kawai zuwa ya yi falo fa ya tarar da an ajiye cokali a kan center table, ya kama zage-zage, wai dan me za a zo a ajiye cokali a falo, an ci abinci ba mai da shi kicin ba? Zuwa ya yi banɗaki, banɗaki ya je ya tarar da moɗa a banɗaki, moɗar da ake amfani da ita kicin. Shikenan sai kama zaginta, yana cin mutuncinta, yana hantararta. Ma'ana 'yan ƙananan abubuwa na saɓani wanda ba su kai sun kawo ba, sai a rinka faɗa a kansu. Duk lokacin da kika ga ana kai ki raban sulhu ko ana kai ka raba sulhu tsakanin ma'aurata guda biyu, ɗan abin da bai kai ya kawo ba ya jawo a yi saki ko ya jawo ana hawa sama a rikito, to ku yi bincike, ba mamaki akwai sihiri da tsafi a cikin al'amarin. Wasu sun jefa musu hannu kenan. Mutum yana zaune da abokin zamansa, zai rinka ganinsa da wata makama mara kyau. Mata kawai da ta ga mijinta ya dawo, sai ta gan shi kamar dodo. Duk kwalliyar da adon da ya, wallahi ta gan shi kamar dodo. Ko kuma yana dawowa gida sai gaban ki ya faɗi. Da kin ji hon ɗin mota ya dawo ras, sai gaban ki ya faɗi. Kin fi jin daɗi idan baya gidan. Shi ma alama ne na wannan sihiri akwai shi. Ko tsoronsa, tsoro, a sa maka tsoron mai gidanka, tsoro da ya kusance ka sai ka rinka jin tsoronsa, firgici, a dole kawai kake ƙyale shi yana kusanta ka. Shi ma duk alama sun. Kuma duk abin da mutum ya yi, in dai an yi maka sihiri a raba ka da wani abu da wani, to duk abin da wani nan ya yi a matsayin ba daidai kake ganin sa ba. Ko Qur'ani yake karantawa, sai ki ga cewa aikin banza yake, ba dan Allah yake ba, ai kaza ne ba. Ma'ana wanda aka haɗa shi sihiri da wani, to baya iya karɓan wani aiki na ƙwarai da ɗan uwansa yi, sai ya gan shi mummunan aiki ne. Duk wannan alamu ne waɗanda, subhanallah, wato akwai su. Imam Ibn Kathir ya yi magana cikin tafsirinsa, ya ce wa sababu tafriqi bayna zawjaini bi sihiri, ya ce ma yukhayyilu ila ar-rajuli aw al-mar'a min al-akhar min su'i manzarin aw khuluqin. Abinda ake sawa wa mutum ya ji a ransa, da ya ga mutum, da ya ga dan uwansa, sai ya rinka ganin sa mummunan kallo, ko kuma wato ɗabi'arsa sai ga bata yi masa ba. Subhanallah. To yaya sihirin tafriq yake faruwa? Wurin boka ake tafiya. Mutum sai kama hanya ya je wajen boka, sai ce da Allah ni abin da nake so a yi min aiki a raba wance da wane. Kina zaune dan zaman auren ki na mutunci, wallahi kina murna kin dan aure dan mijinki, kuna zaman lafiya da rufin asiri. Wata tana nan tana bin gidan boka idan ta raba ku, ta kore ki a wajensa, ta zo ta aure shi. Yanzu wani dan uwa yake gaya mun, yake cewa ai malam, wallahi wallahi yanzu yau saboda lalacewa da mutane suka yi, ta kai ga in mace ta ga wani ta kafa masa kafan zuƙa ta ce sai ta aure shi, wallahi sai ta aure shi in ba sa kai ba. Saboda me? Ko kana so ko baka so sai ta aure ka. Wannan an yi akan wani. Ya ce malam, wallahi wata yarinya ta makale mun, ta ce muna magana da ita, kawai ta zo ta makale mun, ta ce fa sai fa ta aure ni. Ya ce wallahi ni ba da niyyar aure, kuma ni ba ki yi mun ba ma da aure. Ta ce wallahi sai na aure ka. Ya ce to. Ta ce wallahi wallahi sai na aure ka, kuma ni matarka ce. Ya ce to na ga yadda za a yi. In taƙaice muku zance, wallahi sai ga ta tsundum a ɗakinsa, ya aure ta tuntuni. Wani akwai wani da ya gaya mun wata rana, mun je wani ɗaurin aure, ya ce daga zuwa ɗaurin aure kawai ya raka abokin ango ne, ya je ya kai shi gidan surukai, ya raka shi kurin. Wata yarinya sai ta gan shi, tana ganin sa sai ta ce ai ta samu miji. Sai ce me? Ta ce na samu miji. Ya ce wace irin magana ce wannan? Ta ce wallahi da gaske nake yi, kawar amarya ce. Sai ce to ni kin gani nan, ni ba neman aure ne kawo ni garin nan ba, abokina na rako ya aure. Ta ce to dai ka samu mata. Ya ce to na ga yadda za a yi, kina gari kaza, ni ina gari kaza. Ita ma ta ce wallahi tallahi sai na aure ka. Kin san ya aka yi? Ta hanyar wato wannan abokin nasa da ya je ya raka shi, an kawo musu abinci nan, ta je ta ɗebo wani barbaɗe ta barbaɗa mai, bai sani ba. Goganka yana ta ɗiban loma, a yana ta haɗiya, ashe an barbaɗe abincin bai sani ba. Tsafi, sihiri.
Da ruwan sha sai a maka, a zuba maka ka shanye shi. Wata rana ya dawo ya rako abokin, sai gashi dama makota ce wai, sai gashi yarinyar ta sake dawowa. Ya ce ka wannan akwai jarababbiya. Ashe sai da ta san yadda za ta yi, ta nemi izini a gidan, abincin da za a kawo wa shi wannan mijin da abokinsa, ta ce ita za ta kai, kuma daman ta shiryo. Hakan ta zo ta hanyar barbaɗe, ta barbaɗe shi. In gaya muku, mutumin nan ta zo ya ƙi kula ta, ta zo ya ƙi kula ta, tana dariya tana cewa ni dai matar ka ce. Sai gashi da kansa yake buga mota ya je garin su, tafiya fata awanni, ya je ya zauna ya hira, kuma sai da ta zama matarsa kuma ta aure shi. To wani lokacin tafriq din yakan zama mahabba, an yi ƙoƙarin a raba sai kuma a ƙulla. Kamar yadda yake akwai sirrin mahabba, a sa ka so abu dole baka son sa, ka ji kana son sa. Wallahi mace ce baka son ta, baka yin ta, sai a je a yi aiki a kanka a sa ka dole sai ka so ta, da kanka za ka neme ta. Ko wacce kake tare da ita matarka ne, kana ganin lamba ɗayanka ce ta gaban goshi, wallahi tallahi malam sai ka zo ka rabu da ita, kai da kanka za ka fatattake ta ka ce ta bar gidan. To Allah ya sauke. To abin da ake nufi ake yin ya wannan, ana amfani da gashin mutum. Matsafin shi bokan sai ce ka kawo gashin wannan mutumin, ko kuma ka kawo sunan uwarsa. Duk inda ka je gurin boka ya ce a ba da, kun ji aka ce a ba da sunan uwar mutumin ko uwarta, to za a yi sihiri ne, za a raba ta da wani nata. Ko kuma wani kamar misalin ƙasar takalmi ko na makamancin wannan, ko kuma rigar mutum sai a yanki wani abu a je a ƙulla da shi, ko miyau yawu da ya tofar sai a je a ɗebe yawun sai a ƙulla tsafi da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya sauke. Sai mutum ya zo ya wayi gari ya tarar da gaba da ƙiyayya ta shiga tsakaninsa da wani dare ɗaya, wato kamar an ga annabi da kafiri. To wannan yana faruwa yau, shine bala'in da yake faruwa. An raba mata da mijinta, an raba miji da matarsa, an raba amini da amininsa, an raba waye da waye. Aikin kenan yau abin da mutane suke ta yi kenan na neman su bi samu biyan bukatarsu. Allah ya sauwaƙe. Iyayena mata, wannan shine ƙarshen darasin da za mu yi a yau, da za mu cika ce dangane da bayani akan aljanu da tsafe-tsafe. Kuma kamar yadda na gaya muku, ana warware sihiri da ainihin samun ganyen magarya guda bakwai a niƙa a turmi na ƙarfe ko kuma turmi ko irin dutsen niƙa na ƙasa na dutse. Sai a niƙa ganyen magarya guda bakwai, sai a zuba a cikin ruwa, sai a karanta alif lam mim zuwa muflihun, a karanta ayatul kursiyu, a karanta wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, a karanta amanar rasulu, a zo a karanta wasu ayoyi na ibtalu sihir, wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wa anqalabu sagirin. Ana karanta qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wa la yuflihu sahirun. Ana karanta farkon wasafati, ana karanta qul ya ayyuhal kafiruna, ana karanta qul huwallahu kafa uku, falaki da nasi kafa uku, a karanta fatiha a cikin wannan ruwa mai magarya, sai a rinka wanke jiki da shi ba a ban ɗaki ba, kuma ana sha ana shafawa a kai. Insha Allahu ta'ala duk sihirin da aka yi zai samu waraka. Waɗannan ayoyin gaba ɗaya na haɗe muku su a cikin takardar nan da na kawo muku, wanda takardar tana nan, wanda ba su yi photocopy ba sai su yi photocopy. Sannan akwai wasu addu'o'in ma da muke na alqunut, wasu yan uwa suna nema alqunut da ake a sallar tahajjudi, su ma ga sanan na bugo muku su addu'o'in gaba ɗaya iya wadda zan iya tunowa a cikin shafi 10, shafi 10 du'aul qunut. So gashi nan ya zo, gashi nan yana wajen Abdu, ko da bayan an rufe karatu ne wacce take so. Akwai addu'o'i guda 34, kala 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 guda 34. Sai mutum ya ɗauka ya rinka karantarwa, yana karantawa ko a sallah ɗin ko kuma yana karantawa a zaune, suna da amfani ƙwarai ƙwarai da gaske. A nan za mu dasa aya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.